To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga Baba da kanun labaran.
To Aisha, an kashe akalla Falasɗinawa biyu a cikin dare a wasu hare-hare da Isra'ila ta kai a yammacin kogin Jordan da ta mamaye. Ma'aikatar tsaron Birtaniya ta faɗa a yau Lahadi a bayananta da sirri da take fitarwa a kowane wuni akan mamayar da Rasha ta kai wa Ukraine cewa Rasha na nazarin yiwuwan kawo jirgin yaƙi da ta yi amfani da shi a zamanin Soviet domin amfani da shi a wannan yaƙin. Kana shugabanni daga ƙasashen Afirka fiye da 12 ne suka je Jamus don halartar taron koli na wani ɓangaren G20 tare da ƙasashen Afirka da ƙasar Jamus ta shirya.
Madalla. A cikin shirin namu na yanzu kuma za a ji cewa yayin da wasu shugabannin nahiyar Afirka suka hallara a Jamus domin halartar taron G20, wasu 'yan Najeriya suna korafin cewa
Tura wannan ba wai su ne za su gyara mana ƙasarmu ba, mu ne ya kamata mu gyara. Sai mun samu gwamnati tsayayya da za a kama duk criminals nan da suka yi sata kuɗaɗe, wanda ko ɗora musu aka yi ba za su iya ɗauka ba.
Za kuma a ji dalilin da ya sa babban shehin malami Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ba da tallafin kuɗi ga ƙasar Falastinu.
To Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi da aka baka karanta takarda ya ji labari, to sai ya ce shi ya ɗauki miliyan 100. Kowa ya faɗi gwargwadon abin da zai biya, ya ce dukkan Najeriya.
Sannan muna da rahoto akan yadda jami'ar Maiduguri ta jajirce wajen tabbatar da ba da ilimi ga ɗalibai duk da matsalolin Boko Haram da jihar ta sha fama da shi tsawon shekaru sama da 10. To a yau ma Halima Abdulrauf tana tafa da shirin matasa a duniyar gizo wanda ta shirya kuma za ta gabatar. Kuma a yau shirin zai dora ne akan tattaunawa da babban daraktan hukumar NITDA, Kashifu Inuwa Abdullahi, akan ginshiki na biyar na taswirar da ma'aikatar sadarwa da tattalin arzikin fasahar zamani ta fitar don cimma kudirin shugaban Najeriya Bola Tinubu na bunƙasa fannin da kuma hanyoyin aiwatar da su. Sai kaɗan daga cikin saƙonnin da kuka aiko mana. Amma fa duk waɗannan sai bayan mun fara da shan labaran duniya kashi na farko.
Assalamu alaikum jama'a, ga kashin farko na labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. An kashe akalla Falasɗinawa biyu a cikin dare a wasu hare-hare da Isra'ila ta kai a yammacin kogin Jordan da ta mamaye. Jarirai 'yan bakwanni 30 ne aka kwashe su daga asibitin Shifa a Gaza, a cewar wani rahoton Associated Press a yau Lahadi. Za a kai waɗannan jariran ne zuwa wani asibiti a ƙasar Misira. Wata tawagar Hukumar Lafiya ta Duniya da ta kai ziyara a asibitin Shifa a jiya Asabar ta ce akwai jarirai 32 da ke buƙatar kulawa. An kashe fararen hula da suka rasa matsugunansu da dama, kana aka jikata wasu a jiya Asabar a wani farmaki ta sama da Isra'ila ta kai, ciki har da wani da ke makaranta a sansanin 'yan gudun hijira ta Jabaliya da ke arewacin Gaza, a cewar ma'aikatan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ƙungiyar taimakon 'yan gudun hijira ta Falasɗinu. A martaninta, ma'aikatar sojan Isra'ila ta ce sojojinta sun yi aiki a Jabaliya kaɗai ne da zammar kaiwa 'yan ta'adda hari yayin da suke ƙoƙarin takaita cutar da farar hula. Ma'aikatar tsaron Birtaniya ta faɗa a yau Lahadi a bayananta na sirri da take fitarwa a kowane wuni a kan mamayar da Rasha ta kai cewa Rasha na nazarin yiwuwar kawo wani jirgin yaƙi da ta yi amfani da shi a zamanin Soviet don amfani da shi a wannan yaƙin. Jirgin samfurin M55 Mystic B yana iya tashi fiye da taku 70,000 a sararin sama, ana kuma amfani da shi wurin binciken kimiyyar kasa. Sai dai a wannan lokaci an ga jirgin ɗauke da wasu na'urar hange ta soja, wanda ma'aikatar ta Birtaniya ta ce an kera shi ne don Rasha ta yi amfani da shi a jiragen yaƙi. Ma'aikatar ta ce wani muhimmin kuskure a cikin dabarun sayo kayayyaki da Rasha ta yi shine gazawarta wajen samar da isasshiyar fasahar leƙen asiri da sa ido da sayan na'urar aunawa da ma na hange, wanda suna da matuƙar muhimmanci wurin auna sojoji ta sama da na cikin teku da kuma na ƙasa. Wani gagarumin harin Rasha na jirgi mara matuki ya afka akan wasu wuraren samar da ababen more rayuwa, wanda ya sanadiyar katsewar wutar lantarki a garuruwa da ƙauyuka sama da 400 a faɗin ƙasar, in ji jami'an Ukraine a ranar Asabar. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Shugabanni daga ƙasashen Afirka da dama ne za su je Jamus don halartar taron koli na wani ɓangaren G20 tare da ƙasashen Afirka da zummar taimakawa wajen ƙarfafa saka hannu jari na masu zaman kansu a cikin nahiyar mafi talauci a duniya, amma kuma take saurin bunƙasa. Domin bayyana sabunta muradu a Afirka, shugabar ƙungiyar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen da shugaban Faransa Emmanuel Macron da Prime Minister Holland Mark Rutte za su halarci taron da za a yi a birnin Berlin na Jamus, wanda shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ne ya shirya. Scholz, wanda ya ziyarci ƙasashen Afirka a lokuta da dama tun lokacin da ya kama aiki a matsayin shugaban gwamnatin Jamus a ƙarshen shekarar 2021, zai tattauna da shugabannin ƙasashen Afirka da dama a yau Lahadi kafin fara taron zuba jari na Berlin a gobe Litinin. Turai da Amurka suna takun tsaka da Rasha da China don samun tasirin siyasa da na ma'adinai masu muhimmanci da ma sabbin damarmakin tattalin arziki a nahiya ta biyu mafi yawan al'umma a duniya.
To kafin Baba ya karanto mana sauran labaran, za mu buɗe taskar rahotanninmu daga ƙasar Jamus. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya isa Jamus domin halartar taron haɗin gwiwar ƙungiyar ƙasashen nan 20 masu ƙarfin tattalin arziki ta G20 da Afirka. Taron da shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz zai karɓi bakuncinsa a Berlin zai tattauna ne da shugabannin da kuma kungiyoyi kan ayyukan bunƙasa kasuwanci da tattalin arziki da kuma zuba jari a ƙasashen Afirka. Wakiliyar Muryar Amurka Ramatu Garba Baba ta haɗa mana wannan rahoton daga Jamus.
Gwamman shugabanni daga Afirka ne suka iso nan Jamus don halartar taron haɗin gwiwar G20 da Afirka da ke mayar da hankali kan tallafawa bunƙasar ƙasashen nahiyar Afirka da ke fama da talauci da kuma waɗanda tattalin arzikinsu ke bunƙasa. Najeriya dai na ɗaya daga cikin ƙasashen da ke halartar wannan taron. Ta kasance ƙasar da ake wa kallon mafi ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Afirka. Sai dai wasu tsare-tsare na gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu sun jefa tattalin arzikinta da 'yan ƙasar a cikin matsin rayuwa. Amma a wannan taron na Berlin, batun kwadaitawa da ma jan hankalin masu zuba jari na daga cikin muhimman abubuwan da shugaba Tinubu zai gabatar a gaban taron, kamar dai yadda mai magana da yawunsa Abdulaziz Abdulaziz ya shaida Muryar Amurka.
Taro ne wanda zai ba da dama ga shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tattauna akan harkokin da suka shafi zuba jari da kuma magana ta kawo tallafi ga halin da ake ciki na matsalar muhalli, fari da ake fama da shi da ambaliyar ruwa da sauransu. Sannan kuma akwai magana ta makamashi, musamman maganin cewa akwai tsohuwar alaƙa ta bunƙasa makamashi, musamman na lantarki, da ke tsakanin Najeriya da ƙasar Jamus.
To koya 'yan Najeriya ke kallon wannan yunkurin na shugaba Tinubu da kuma fatansa game da taron? Tambayar kenan da na yi wa wasu 'yan ƙasar a nan Jamus.
Zan sa ran cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu a wannan taron na G20 da ake a nan Berlin yi ƙoƙarin samo wasu sabbin dabarun warware matsalolin tattalin arzikin Najeriya. Yana da matuƙar mahimmanci Tinubu ya fahimci cewa akwai buƙatar daidaita kasuwancin ƙasa da ƙasa da Najeriya, domin a yau Najeriya har yau ta fi siyowa daga ƙasashen waje akan fitarwa daga Najeriya zuwa wasu ƙasashen ƙetare. Wannan kuma yana janyo koma baya ga nairar mu.
There is need for our president to keep going for foreign summits.
Ta ce shakka babu muna buƙatar shugaban ƙasar ya ci gaba da halartar ire-iren waɗannan tarukan don bunƙasa tattalin arzikin ƙasarmu, ta la'akari da halin da ƙasar ke ciki.
It is not too early, but we need it so much more at this point. We have poor people who can barely afford drugs for asthma that were the impact is just too much.
Akwai dai buƙatar ya ja hankalin masu zuba jari zuwa ƙasarmu.
Foreign investors, we do need it actually at this point.
Tura wannan ba wai su ne za su gyara mana ƙasarmu ba, mu ne ya kamata mu gyara, sai mun samu gwamnati tsayayya da za a kama duk criminals nan da suka yi sata kuɗaɗe wanda ko ɗora musu aka yi ba za su iya ɗauka ba. A hana rashawa da cin hanci. Duk wani tafiye-tafiye da za a yi da wani discussion da za a yi a duniya ko a ina ne, wallahi tallahi duk ɓata lokaci ne.
To duk da waɗannan mababantan ra'ayoyi da kuma shakku da 'yan Najeriya ke nunawa, Abdulaziz Abdulaziz mai magana da yawun shugaban ya ce sannu-sannu ba ta hana zuwa.
Yawanci waɗannan al'amura da ake tattaunawa ba abu ba ne wanda za a yi shi yau gobe ka ga sakamako. Buɗe ƙofa ce wadda in an buɗe wannan ƙofa ɗin da haka ake sa ran cewa za a cimma burin da ake buƙata.
Idan ma an yi magana, akwai buƙatar kuma komawa su tantance, su tsefe, su tace yadda waɗannan abu ƙuduri da aka cimma za a iya samun aiwatarwa. To aiwatarwar gaskiya ba abu ba ne wanda kamar sha yanzu magani yanzu.
To baya dai ga Najeriya, akwai sauran ƙasashen Afirka irin su Ghana da Masar da Rwanda da dai sauransu da duk ke fatan cin moriyar wannan taron da za a kwashe yini 2 ana gudanarwa a birnin Berlin. Ramatu Garba Baba, Muryar Amurka daga tarayyar Jamus.
To a gaida Ramatu Garba Baba. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Yanzu ga karashen labaran duniya.
Kasar Kenya ta faɗa a yau Lahadi cewa dubun dubatar mutane a faɗin ƙasar ne ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da ambaliya da kuma zabtarewan ƙasa ya shafa, wanda kuma ya katse ayyukan jigilar kayayyaki a tashar ruwan birnin Mombasa. A 'yan makonnin nan da suka gabata, yankin kuryar Afirka ya fuskanci ruwan sama mai tsanani, lamarin da ke da nasaba da yanayin El Nino, wanda ya sanadin mutuwar mutane da dama, ciki har da akalla mutane 46 a sassa daban-daban na ƙasar Kenya. Mataimakin shugaban ƙasar Rigathi Gachagua ya ce akalla iyalai 80,000 a Kenya su ne abin ya shafa, yayin da adadin ke karuwa a kowace rana. Ya ce gwamnati tana ɗaukar matakai don kuɓutar da mutane da jirage masu saukar ungulu da sauran jami'an taimako don kai agaji da ceto ga iyalai da suka makale.
Baba Yakubu Makeri kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma sai sauran rahotanninmu. Yayin da ake ci gaba da gwabza faɗa tsakanin Isra'ila da Falasɗinu, wanda rahotanni ke nuni da cewa asibitin Gaza mafi girma ya daina aiki ka'in da na'in. Babban malamin addinin Musulunci kuma shugaban ɗarikar Tijjaniya a Najeriya, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ya bayyana tallafin naira miliyan 100 ga ƙasar ta Falasɗinu, kamar yadda za ku ji a cikin rahoton da wakilin Muryar Amurka a Bauchi, Abdulwahab Muhammad, ya haɗa mana.
Babban malamin addinin Musulunci kuma jagoran ɗarikar Tijjaniya, Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ya shaida ba da gudunmawar naira miliyan 100 na ƙashin kansa bayan da ya saurari wasiƙar da babban ɗan Sheikh Ibrahim Inyas, Khalifa Sheikh Muhammadu Mahi Inyas, ya rubuto wa dukkan almajiran Shehu Ibrahim cewa su taimaka a tara kuɗi dalar Amurka miliyan 1 da aka yi alkawari da za a baiwa Falasɗinawa. Ga abin da wasiƙar ta kunsa daga bakin mai magana da yawun Shehu Mahayi a Najeriya.
Maulana Sheikh Muhammadu Mahi Inyas ya turo takarda daga Senegal akan cewa ya furta dala miliyan 1 ya baiwa Falastin taimako, amma da yawun almajiran Shehu Ibrahim ya yi. Saboda haka ya aika takarda Najeriya a fara gawa Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, sannan kowanne muridi. Ya ce kai ba muridi ba, inda mutum ko ba Batijani ba musulmi ne, wannan abin ya shafi musulmi ne. Ya ce Shehu Ibrahim tun yana da rai yana ƙoƙari kan Palestine, har aka zo yanzu kuma gashi yanzu ana kashe su, dole mu musulmi ne za mu taimakawa. Ya ɗauki dala miliyan 1 ɗin da sunan mutanen Faira, wata kamar naira miliyan 1,000 kenan. To Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi da aka baka karanta takarda ya ji labari, to sai ya ce shi ya ɗauki miliyan 100, kowa ya faɗi gwargwadon abin da zai biya. Ya ce dukkan Najeriya duk wanda ya ce shi almajirin Shehu Ibrahim ne, almajirin Shehu Tijjani ne, in ji Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, to wayannan dole ne tun da kalifan mu ne ya ce ya ɗauka. Amma sauran musulmi ko sun bayar ko ba su bayar ba, su bai zama musu dole ba. Wannan shine abin da Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya faɗa. Saboda haka kowa ya yi ƙoƙari. Salamu alaikum.
Bayan karanta wasiƙan ne kuma sai Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ƙaddamar da asusun neman taimakon don taimakawa al'ummar Falasɗinawa da kuɗi naira miliyan 100, kamar yadda za a ji bayani daga bakin shehun da kuma masu taimaka masa isar da sako.
Inda aka buƙaci dukkan 'yan Tijjaniya da kuma musulmi masu son ba da gudumawa wa Falasɗinawa da kada su yi ƙasa a gwiwa su ba da tasu gudumawa.
Miliyan 1000. Shi ya ce a cikin miliyan 1000 da aka bayar, shi ya ba da miliyan 100.